أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana masu kallo da sauraron mu a wannan kafa mai albarka ta Al'afaf Media sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a karo na farko a cikin wannan shiri wanda aka tanade shi domin tattaunawa akan wannan wata mai albarka da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da riskarsa, wato wata na Sha'ban. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki yana da watanni guda 12 da ya sanya a cikin shekara ta Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum." A cikin jerin gwanon waɗannan watanni, watan Sha'ban shine wata na takwas, wanda kafin shi akwai watan Rajab, sannan kuma bayan shi akwai wata na Ramadan. Wata na Sha'ban wata ne da yake zamantowa musulmi wata na tarbiyyantarwa, wata na ilmantarwa, wata na dawo da musulmi ya dawo cikin hayyacinsa, ya dawo cikin taitayinsa, ga wanda ya gafala, ga wanda ya manta, ga wanda wasu al'amura na rayuwa suka ɗauke mai hankali, domin ya zamanto shiri ne a gare shi na musamman wanda zai riski wannan wata na Ramadan da yake bayan shi yana tafe. Abu na farko da za mu fara magana a kan shi shine matsayin wannan wata na Sha'ban. Kamar yadda yake, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dukkanin wani abu wanda yake alkhairi ne da falala ga rayuwar mumini bai gushe ba face ya nusar da musulmai wannan al'amari, al'amarin nan a magana ne ko a aikace. Don haka watan Sha'ban yana daga cikin watanni da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su kulawa ta musamman gurin aikata ayyuka na alkhairi a ciki. Al-Imam Ahmad rahmatullahi alaihi ya fitar da hadisi a cikin Musnad ɗin shi daga Anas bin Malik, hadimin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin azumi, yayi azumi, yayi azumi, ma'ana ya jeranta yin azumi har sai sun ce ka kamar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan shekarar baya so ya sha ruwa. Sannan kuma suka ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ajiye azumi, ma'ana yana kasancewa a yanayi ba na yin azumi ba, har sai sun ce wannan shekara kamar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi azumi a ciki ba. Sai ya ce kuma mafi soyuwar azumi zuwa ga Manzon Allah, a gurin Manzon Allah, in ka cire azumi na Ramadan, shine azumi na watan Sha'ban. Subhanallah, a wannan hadisi na Anas bin Malik za mu fahimci cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ma wannan wata wata kulawa ta musamman akan gudanar da ibadar azumi a cikinsa. Da haka kina son Allah Maɗaukakin Sarki, kina son Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kina so ki kwaikwayo gare shi akan abun da ya aikata domin ki samu dacewa da maƙotaka da shi, domin cikakkiyar ƙauna ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana a cikin bibiyar me ya koyar, me ya yi umarni, me ya kwaɗaitar. Da haka ‘yar uwata, ki yi ƙoƙarin lallai ki kasance kin raya wannan wata na Sha'ban da yawaita azumi a cikinsa, domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya kasance son zuciyarsa yana biyar da shi ne akan menene abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya so kuma ya koyar. Insha Allahu za mu ɗora a cikin na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.